Kai in jarumi ne, kai jarumtanka sai kare a mata, akan mata? Ashe kai mace ne. Ai ba haka ake jarumta ba. Wallahi ba haka ake jarumta ba. A ce jarumtanka ya kare a faɗa da mata? Ka kwashe mata ka tafi da su? In jarumta kake je, sojoji zaka tara, ko kuma kai kidnapping sojojin Najeriya, ka je ka tattara su ka aje su, ka ce to gwamnati kun ga sojojinku a hannunmu, ko ku yi abin da ya dace ko mu yanka wayannan sojojin. To shi ke ka tabbata ka cika namiji. Amma wallahi wannan ko ni ko waye zai iya wannan abin da kuka yi dan mata ne. Ko ba bindiga zaka iya, ko ba bindiga zaka tattara matan nan ka wuce da su. Da haka ba jarumta ba ne, ba komai ba ne, shirme ne. Inda gaske kuke, ku kama sojoji da 'yan sanda. Akwai yunkuri da gwamnan Katsina yayi, Allah ya dafa musu. Gwamnan Katsina me sunansa? Eh? Radda ko? Dikko Radda. Dikko Radda, Allah ya taimake shi. Allah ya taimake shi ya yi riko da hannayensa. Akwai ƙoƙarin da yayi. Wato ko bari ku jin gaya muku matsalar arewa ko da matsalar jihohi da kawo ƙarshen matsala a jihohi yana da alaƙa da jajircewan gwamnan, ba shugaban ƙasa ba. Kun san me yasa na faɗa haka? Daga baya ne na nazari na gano haka. Kuma zan baku misali da mutum ɗaya a Najeriya, shine gwamna Zulum. Da shi ne zaka buga misalin cewa idan gwamna ya so matsala ya kawo ƙarshe a jiharsa, yana da alaƙa da jajircewarsa. Kar ku manta, Zulum ba taimakon Buhari ba ne ya sa ya iya kawo ƙarshen matsala ko kuma ya ci ƙarfin matsalar insecurity a jiharsa. Haka ne? Ba taimakon Buhari ba ne. Jajircewarsa ne da mai da hankali, kuma ya sa tsakaninsa da Allah, ya nemi taimakon Allah. Musamman zai bar Najeriya ya tafi umra ko ya tafi aikin hajji. Ni na ga ido, na ga bidiyo da ido na, ya ɗaga hannu, gwamna ne fa, ya ɗaga hannu yana roƙon Allah, kuma jiharsa yake roƙawa zaman lafiya. Shi yasa Allah ya taimake shi. Ka duba, wallahi jihar Maiduguri a irin hasashen da ake mata ba a tunanin cewa za ta iya dawowa ta rayu irin wannan rayuwa a kusa yanzu. Amma jajircewan Zulum ya saka dalilin jajircewansa da kuma fawwala lamarinsa da Allah da ya yi da gaskiyar da ya sa a zuciyarsa, Allah ya taimake shi ko bai taimake shi ba? To haka ya zama dole duk wanda yake so ya yi abin da ya kamata ko na farko ya tsarkake niyya, na biyu ya fawwala wa Allah lamari, na biyu kuma ya tambayi ulul amari, duk gwamnan da yake da irin wannan a jihar sai ya je nemi shawara a wajensa. Ai kamata ya su je su ɗauki likita wajen Zulum ɗin. Amma dai a bisa ga alama shi wannan gwamnan Katsinan ya motsa, kuma bisa ga alama muna sa ran za a yi abin kirki, tunda yanzu an fitar da 'yan sandan sa kai, duk da yawansu dai ba wani yawa ne da su ba, duka 15 ne, kuma haka ba ne, yawansu bai wuce 1,500 ba. A yayin da ake cewa akwai 'yan bindigar da suke da mabiya 10,000 ma. Haka ne ba? Saboda haka kaga ashe ƙoƙarin da wannan gwamna yayi abin ayaba ne, kuma abin a masa addu'a ne. Muna roƙon Allah ya taimake shi, Allah ya kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihar a arewacin Najeriya baki ɗaya. Kuma ya kamata gwamnan Zamfara, Dauda wane ne? Zamfara, ya haɗa kai da gwamnan Katsina, kamar yadda aka sha faɗa cewa ba yadda za a iya kawo ƙarshen matsalar nan sai sun haɗa kansu. Wato babban abin da ke damun arewa akwai matsalar rashin haɗin kai. Sai sun haɗa kansu sannan za su iya kawo ƙarshen matsalar. Da haka kamata ya gwamnan Zamfara da gwamnan Katsina da gwamnan Sokoto su haɗa kansu, su zauna a teburi su gaya za su kawo wannan. In sulhun sulhun ne, a yi sulhu. In har yaƙin yaƙin ne, a yaƙi wanda ake ganin ba za su yarda a yi sulhu da su ba. Amma fa ina faɗa cewa ko dole akwai 'yan bindigan da sulhu shine mafitan kawai, saboda sun yi ƙarfin da in za ku yi yaƙi da su za ku haka gama tenuwanka ba za ka gama yaƙansu ba. Amma me yasa na faɗa haka? Saboda an yi sake ɗan zaki yawa ya girma. To tunda ko ɗan zakin ne ya girma, yanzu sai dai lallaba. Yanzu dai ya kamata su duba me ya kamata. Ni ba masanin tsaro ba ne, dan ni ba jami'in tsaro ba ne, amma ni ɗan Najeriya ne mai 'yancin faɗan albarkacin baki. In wasu suna ganin cewa in mun faɗi magana akwai kuskure a ciki, suna iya mana gyara. Muna da jami'an tsaro da yawa a cikinmu. Wasu maganan ba da ka muke yi ba.
Wasu abubuwan sai mun yi bincike kafin mu zo mu faɗe su. To amma irin wannan matsala da muke gani cewa yunƙurin da wannan gwamnatin Katsina ta yi, to irin ta ya kamata duk sauran jihohi su. Bindigan nan kuma da suke da fatan su aje makamansu, muna faɗa kuma mun faɗa shekarar da ta gabata, kuma ita za mu sake maimaita musu don mun san saƙonmu yana isa. Cewa waɗanda suke kashewa talakawa ne. In kana yi ne don gwamnati, to ba gwamnatin kake tabawa ba. Talakawa ne kake kashewa wanda shi ma bai ci ba bai sha ba. Yadda kake zama babu ilimi, shi ma haka yake zama babu ilimi. Yadda kake zama a daji, haka su ma suke zama a ƙauyuka. Ba su tara ba, ba su ba wa kowa ajiya ba. Talakawa ne irin ku su kuke kashewa. Da haka inda gaske ku so kuke ku yaƙi gwamnati, so kuke wai gwamnati ta saurare ku, to gwamnati za ku je ku sama. Kama me ya haɗa talaka ko 'yan matan da ba su ji ba su gani ba? Wayannan matan da kuka je kuka sace a Zamfara da Katsina, da ina ne ne? Katsina ne ko ina ne? Wayannan matan ba matan gwamnoni ba ne, ba yaran gwamnoni ba ne, yaran yaku bayi ne, 'yan kuci ku ba mu su ne. Da haka babu wata amfani da zai ta muku wannan kamawa, kuma ba su san hawa ba san sauka ba. In za ku yi abu ku riƙa yin shi da wayewa, ku san me kuke yi. Neja Delta da ta tashi da bala'inta ba ta kama ɗan kowa ba, kuma Neja Delta 'yan ta'adda ne, ko ka je kasuwa 'yan ta'adda ne, yawwa faɗa ka ƙara 'yan ta'adda ne. Amma da suka tashi ba ta kama 'ya'yan kowa ba, ba su kidnapping kowa ba, ba ruwansu da talaka, su da wa suke faɗa? Da suka tashi sai in sun tashi faɗa da gwamnati mai suke? Sai su fasa bututun mai. Dole gwamnati ai ta saurare su tunda ayan man suna amfana da shi. Ba haka suke yi ba? To kai me yasa zaka zo ka samu talaka? A talakawa ba wacce tafi kowa rauni ita ce mace. Ka tattara suka yi daji da su, wai kai kana faɗa da gwamnati. Haka ake faɗa da gwamnati? Kai in jarumi ne kai jarumtanka sai kare a mata akan mata, ashe kai mace ne. Ai ba haka ake jarumta ba. Wallahi ba haka ake jarumta ba. A ce jarumtanka ya kare a faɗa da mata? Ka kwashe mata ka tafi da su? In jarumta kake je sojoji zaka tara, ko kuma kai kidnapping sojojin Najeriya, ka je ka tattara su ka aje su, ka ce to gwamnati kun ga sojojinku a hannunmu, ko ku yi abin da ya dace ko mu yanka wayannan sojojin. To shi ke ka tabbata ka cika namiji. Amma wallahi wannan ko ni ko waye zai iya wannan abin da kuka yi dan mata ne. Ko ba bindiga zaka iya, ko ba bindiga zaka tattara matan nan ka wuce da su. Da haka ba jarumta ba ne, ba komai ba ne, shirme ne. Inda gaske kuke ku kama sojoji da 'yan sanda, ku ga in ba a saurare ku ba. Ma wannan mutanen da ba su sani ba, ba su san hawa ba san sauka ba, kai ka zo ka tattara su, da ƙyar suke samun abin da za su ci, ka zo ka tattara su ka yi daji da su, wai kai ga abin da kake yi, kai ga abin da kake yi. Ko ba kai karatun boko da addini ba, ai kai ba dabba ba ne, kai ba dabba ba ne, ka san me kake yi, ka san me. Muna gaya musu wannan magana dan su san cewa mun san saƙon mu yana isa zuwa gare su, kuma san me ya kamata su yi. Haka da ku kama su, in yau za ka kama matan Zamfara baki ɗaya, wallahi gwamna bai da ciwon kai, shugaban kasa bai da ciwon kai, dan ba ƴaƴansa a ciki, ba matansa a ciki, ba jikokinsa a ciki. Da aka ku ta shafa talakawa, ku ta shafa, ku ta shafa. Haka muna aika wannan saƙon zuwa gare su, ji tsoron Allah, su san me ya kamata su riƙa yi. In ba haka ba wallahi wallahi kamun Allah, kamun Allah wallahi ya kusa zuwa a kansu. Na rantsi da Allah za mu tashi da daddare mu gaya wa Allah, wallahi kuma za ku gane kuran. Ai ku kun san, ai da kanku kun san waye malamai, kun sani, kun sani, ai kun sani. Ai an ce ba faɗa da malam bawa daren. Wallahi za mu kama sadaka muna kiran sunayen 'yan ta'addan muna faɗa wa Allah, kuma za ku gane kuran. Wallahi da gaske, ba da wasa muke yi ba. Ba mu da makami, ba mu da bindiga, amma wallahi addu'an mu tafi bindigan ku. Addu'an mu yafi duk abin da kuka mallaka. Billahi alazim. Wannan shine saƙon mu zuwa gare su. Ko su san me ya kamata su kansu karatun ta natsa tun yanzu, ko kuma bala'i ya sauka musu ba su shirya ba. Wannan shine da duk wanda suke taimakon su, wallahi za mu hada. Wallahi za mu hada. Za mu yi sadaka, za mu yi addu'a, za mu yi qiyamul laili, za mu yi duk abin da kake tunani Allah ya saurare mu, wallahi za mu yi, kuma Allah sai ya saurare mu. Insha Allah subhanahu wataala. Allah ya zauna da mu lafiya mana thabati. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.